If we are not security officers, we know when an order was being given.
Duk da cewa mu ba jami'an tsaro ba ne, amma mun san cewa akwai wanda ke ba da umarni, kuma shi ne kawai zai iya janye wannan umarnin. To muna so ku duba wannan abu cikin tsanaki, kuma idan an gano cewa da gangan ne wani ya janye jami'an tsaron, a hukunta ko waye don ya zama izina.
Let them be brought to book. So that
Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi kenan, yayin da yake bayyana takaicinsa ga ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Muhammad Bello Matawalle, wanda ya isa birnin Kebbi domin cika umarnin shugaba Tinubu na ceto ɗaliban da aka sace a jihar. Gwamnan ya ce gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki duk matakan da ya dace bayan samun bayanan sirri kan yiwuwar kai harin. Sai dai abin mamaki, jami'an tsaro sun bar makarantar lokaci kalilan kafin a sace ɗaliban.
Kebbi State people are sad. And the Honorable Minister.
Mutanen jihar Kebbi na cikin baƙin ciki, kuma mai girma minista, mun samu bayanan sirri. Matsayinmu na gwamnati mai saurin ɗaukar mataki, da samun wannan bayanin cewa za a iya kai hari, muka kira taron tsaro nan take. Hukumomin tsaro sun tabbatar mana cewa komai zai tafi yadda ya kamata, sannan suka ce za a tura jami'ai zuwa makarantar. Lallai an tura sojoji, amma daga baya suka janye su da misalin ƙarfe 3 na safe. Sannan harin ya faru da misalin ƙarfe 4 na safe.
By 4 o'clock, the bandit invaded that school and abducted those children.
Minista Matawalle ya isa jihar Kebbi ne tare da manyan shugabannin tsaro domin aiwatar da umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na gaggauta aikin ceto ɗaliban makarantar sakandare ta Maga da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu, waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. A gidan gwamnatin jihar Kebbi, ministan tsaro Bello Matawalle ya ce ba za su huta ba ko ta hanyar ƙarfin bindiga ko ta sulhu, sai sun kuɓutar da waɗannan ɗalibai. Ministan ya kuma ba gwamna Nasir Idris tabbacin cewa za a hukunta duk wani soja da aka samu da sakaci wajen sace ɗaliban.
A rundunar sojoji na bincike, kuma na tabbatar muku da waɗannan yaran waɗanda sun ka ce sun jaye ko kuma aka ce sun jaye, yanzu haka suna hannun rundunar sojoji, kuma za a ci gaba da bincike. Kuma idan muka bincika aka tabbatar da laihin da sun kai gaskiya ne, to hukuncin da soja ya tanada shi za a yi musu.
Ministan na tsaro ya ƙara da cewa duk da ba zai bayyana wasu bayanan tsaro ba, a yanzu haka jami'an tsaron tarayya sun toshe dukkanin hanyoyin fita zuwa jihohin Kebbi, Zamfara da Neja domin hana 'yan bindiga tserewa da ɗaliban. A yanzu dai fatan iyaye da al'ummar jihar Kebbi da ma 'yan Najeriya shine ganin dawowar ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.